Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin Salinga TV. Ina ma dukkanin ilahirin 'yan Najeriya barka da ainihin a wannan yini da muka shiga na Najeriya ta samu 'yancinta, ana taya mu murnar cika shekara 60 da samun 'yancin kai, alhamdulillah. Ganin haka ne Salinga TV ya yi ƙoƙari ya ainihin ziyarci al'umma 'yan Najeriya, asalin 'yan Najeriya waɗanda kuma suka yi ma ainihin Najeriya hidima a ɓangarori daban-daban. Kasancewa an samu 'yanci a shekara 60, ko kuma in ce shekara 60 kenan da samun 'yanci, muka ga ya kamata mu ziyarci wani tsohon ma'aikacin gwamnatin Najeriya ta ɓangaren ainihin tsaro, wato soji. Wannan kuma ba kowa ba ne illa retired Major Galma, inda muka ga ya dace mu je mu ainihin ziyarce shi, mu tattauna da shi dangane da abin da ya shafi ainihin tsaro. Major Galma ainihin ya yi ma ainihin ƙasar nan hidima a kusan na shekaru da dama kafin ya ritaya. Major, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na gode, Salu Umar Salinga, da ka zo ka kawo mini wannan ziyara da kuma wannan interview da za ka mini. Kuma kamar yadda ka faɗi, ni ma na taya 'yan Najeriya da wanda suka ga lokacin da wanda aka haife su kwanan nan da menene da menene Wannan cika shekara 60.
Haka ne. Ire-ire mu kenan masu shekara 50.
Ku.
Ni shekara na 50, kaga mu 'yan kwanan nan ne.
Eh, sai da aka yi shekara 10, wato 10 ma kenan kafin.
Eh, aka haife ni.
To, ya yi kyau,
To, masha Allah. Abin da yasa na ga abin, kana da tudu biyu ne a cikin wannan shiri da za mu tattauna. Tudu na farko, a lokacin da aka ba Najeriya 'yancin kai kana da shekara 14 a duniya.
Da iko Allah.
Kaga kana secondary school ko kama fita secondary school?
A'a, na shiga aji 7, senior primary school. Kuma ina so in gaya ma mutane, in gaya maka kai ma. Senior primary school ɗinmu na da ba irin na yanzu ba ne.
A ai ba za ma kwatanta.
Yawwa, saboda haka da mutane su sani.
Eh, ba za ka
Mun san abin da ake yi, turancin ma muna ji sosai da sosai, kuma mun san abin da ake faɗi.
Yawwa, to shi yasa nace kana da tudu biyu. Kana da wayanka, kana da hankalinka, za ka iya tashi daga Kaduna a lokacin ka tafi har Lagos, ba inda ba za ka je ba a wannan shekaru.
Kwarai da gaske. A cikin jirgin ƙasa kuma ake sani.
Madalla. To, na biyu kuma ka yi aikin soja.
Kwarai.
Yawwa.
Na uku kuma na yi aikin intelligence.
To shi kenan, an wuce gurin. To kaga ma ban ma kara da na uku ba. To, masu kallon mu, ku sani tudu uku Major retired yake da shi. Ranka daɗe, Najeriya tana cikin shekara 60 yanzu da samun yancin kai. Yaya kake ganin harkan tsaro a Najeriya tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu?
Na gode da kamar wannan tambaya. Kowa ya sani, ba wai sai mun koma wani dogon tarihi ba. Turawan mulkin mallaka na Ingila, Ingilishi, ƙarƙashin sarki da sarauniya, su suka mulke mu har lokacin da muka zo muka samu wannan, muka kai gaci, muka samu 'yanci ɗin nan. Kamar da ka faɗi, ranar 1 ga watan 10 1960. So duk wani abu da ka sani, wata hanya da ka sani, system da mutanen Ingila ɗin su wayannan suke bi, haka suka kawo mana a nan gurin. Ka gane ko? Walau tsare-tsaren tsaro ɗin ne, walau na ɗan sanda ne, na 'yan sanda ne, walau na sojoji ne, walau na suwaye, duk yadda suka tsara a can haka zaka ji ma irin wurin ba da ma mukamai, rank ɗin.
Duk irin nasu.
Zaka ji.
Duk iri ɗaya ne.
Second lieutenant, lieutenant, captain, menene menene menene, ɗan sanda ASP, inspector, wane da waye da waye. Ka gane? Saboda haka sun kawo mana tsari mai kyau har muka zo muka samu wannan yanci ran nan da muke magana, ran da muke magana ɗin nan, shekara 60 da suka wuce. Bayan sun zo sun tafi, a hankali a hankali suka bar mana wannan tsari. Mutanenmu wanda suka ɗauka hannayensu suna bin wannan abun yadda aka so, kuma yana tafiya daidai. Horaswa ne, tafiyar da aikin ne, komai yana tafiya daidai. To, akwai abu ɗaya da nake so ɗan yi tsokaci a kai. Wato founding fathers ɗinmu, wato iyayenmu ne wanda da suka karɓi mulkin daga hannu.
Sai kai fafutukar aka ba mu yanci.
Wato daga baya dai muka zo muka gane har inda suka je suka zauna aka yi ga wannan gaci ɗin, akwai wanda suka yi shi ba da zuciya ɗaya ba.
A cikinsu? A wancan lokaci?
Eh, akwai munafunci. To munafunci da aka je aka ɓoye, mu dai mu tattaru mu haɗa kai mu kwaci wannan mulki daga su, ba mu su tafi abunsu.
Mu kuma ma san yadda za mu yi mu tafiya da ƙasa. Ba a fito fili da fili an yadda ƙasa ɗaya ba ce. Eh, za a ce eh, mun yadda ƙasa ɗaya ce, kaza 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 kaza.
A baki.
Eh, a baki, dan dai a ba mu wannan mulki kuma Turawa su abuna. Amma su kansu Turawa din sun sani in sun bar nan sun tafi, wayannan abubuwan za su taso.
Akwai matsala.
Domin in ka lura, Turawan da suka yi aiki a jihar Yamma suna gaya ma mutanen jihar Yamma kamar su suka fi kowa ilimi. Turawan da suka yi aiki a jihar Gabas suna gaya ma mutanen jihar Gabas su ne ai masu ilimi, su ne idan an ba da mulki su ne za su ɗauki ragaman tafiyar da mulkin ƙasar nan. Sai suka mance akwai Turawa ma a nan arewa wanda su ma sun zo. To su kuma Turawan arewa ɗin nan sai suka zo suka gane ai ƙasar nan ba za ta iya zama ba a cikin lafiya ba, kwanciyar hankali ba, idan ba nasu nan gefen arewan ne ta karɓi mulki ba.
To fa. Su kansu Turawan ma dai suna da factions kenan.
Sun san da sun san da wannan kaf ga maka. Ka san Ingila monarchy ne. Kuma sarauta, in kuma kana magana sarauta abun nan, mulki na abun nan na gargajiya na sarakuna, a sai arewa.
Sosai.
Ka gane ko? Can ba wani gidan gado, a'a, kawai an zo an ɗiba ne kawai, wannan ɗauka wannan. Amma sun san nan su zo sun gani ai Turawa. So sai suka ga administration.
Mulki.
Eh, amma su can da Turawa da suka yi musu abu na ɗinsu, colonial masters, sai suna da gani a'a, ai mu ne bayan an gama mu ne za a abu nan. To amma yadda tsarin yake, tsarin zaɓe ne na jam'iyyoyi, democracy. Ko ba haka ba? Kuma democracy kowane lokaci kana ji ana faɗi yawan mutane yawan zaɓe. To arewa ko a lokacin nan wa ta mutane?
Babu.
Dan ta haɗa jihohin nan guda biyu, ta yi su sau biyu. Ka gane ai? Ni nan da nake maka magana, Saliu, na yi malamin ƙidaya a 1963. Yau shekara 57 kenan nake ma magana. Ni malamin ƙidaya ne, census enumerator.
Tun ana saura shekara 7 in zo duniya kenan.
To shikenan. Na yi enumerator. Me ya kawo na yi enumerator? Domin an yi ƙidaya 1962, su ce suka ce ba su yarda ba, domin zaɓen da aka fara yi a Najeriya an yi shi a 1955 ne. Aka zo aka yi wani 1959. Da zaɓen ɗin ya fito, sai NPC, jam'iyyar da take daga arewa, ka gane ko? Ba ita ce kaɗai jam'iyya ɗin ba, amma majority ɗinta sai ta zama ita ce ta cika gidan shawara, House of Representatives. So dole ita ta Exactly.
Saboda yawan mutanen Tunda ai zaɓe ake.
Kujeru ta samu. Saboda haka sai ta yi forming government da prime minister, kaza kaza kaza, ka gane ai? Wayannan ashe bai ma wayannan mutanen daɗi ba. Yadda suka ga an samu lamba ɗin nan, sai suka ce to yaya za su yi su shigo arewa, su yi penetrating arewa, su ma su zo su dinga su ɗibi ƙuri'a, ka gane ko? To ba za ta yi ba, domin su ba su nuna haka ba. Don Azikiwe ya taɓa cin zaɓe a jihar Yamma, suka hana shi, dan shi ba ɗan can ba ne. To amma su sai suka yi ƙoƙari, su kuma suna so, su Yarbawa suna so su shigo nan.
Wato kabilanci da tun tale tale ake.
To ai abin da ya faru kenan, sai suka ɓoye wannan, amma zai fito ya nuna kanshi. Don dama suna mu mutanen mu ana mana kallon hadarin kaji, mu ba mu yi ilimin boko ba. Sun mance in dai literacy ne, Turawa sun sani ai muna rubuta wasiƙu tun kafin Bature ya zo ta hanyar ajami, a kuma aika kuma a yaƙi da shi.
Ƙwarai kuwa. To ko kaga ƙarshen ilimi kenan.
To ka gane ai?
Na'am.
Ba magana a jami'ai ba wani addini ba ne a kuma ce musulunci ko wani, a'a, abu nan ne.
Rubutu ne.
Na Larabawa. Ko ba haka ba? Saboda hakan nan da suka ga wani abu, sai aka ce to yawan mutane, sai suka ce ma ba su yadda da yawan mutanen da aka ce sun jefa wannan ƙuri'a aka samu irin wannan major majority ba. To shine sai aka ce zaɓen dama kowane shekara goma goma ake zaɓe. To sai gashi ya faɗo shekara 3 bayan an gama zaɓen 1959, sai aka ce a yi ƙidaya 1962. Wallahi na so in gaya maka, sakamako na fita sai suka ce su ba su yadda ba.
Again.
Mun ƙidaya shanu, mun ƙidaya kaji, mun ƙidaya wane ne. Kaga sun yi magana zaɓe ko? Daga nan ne doubt ɗinsu ya fara fitowa. To sai suka yi ƙoƙari su shigo. Ba abin da Baba Awolowo bai yi ba a nan arewa.
Helicopter ne, kyautan motoci ne, Volkswagen ne, a hau sama a yi rubutu a yi na ba inda bai taka ba cikin arewa nan. Ya yi ƙoƙari don ya shigo, amma ina, don su ma can ba wanda ya iya shiga su. Dama dama shi har yana da kujera ɗaya nan a AG, tana da kujera ɗaya nan a nan Lugard Hall ɗin nan na Kaduna, GS Olawunmi, ka gane ko?
Amma can babu.
Ai, wane kai ka isa maka nufi can wurin ka ce kai wa?
Wato kabilanci dai tin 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 tin.
Daga nan ne abun ya fara tun daga fari. Shi Sardauna ya riƙe ne, ya ce in banda arewa shi bai san ko ina ba, arewa ne kawai. Aka ce ma prime ya ce shi bai so Tafawa Balewa je yi, don shi ne chairman na party. Kuma ka duba Ingila, ba shugaban party ba ne Labour ko a ce abin da suke zama abin parliamentary system. Da suka kiyada da wannan abun, sai aka zo aka yi ta gaddama, aka yi ta gama, sai aka ce to abin da za a yi, idan an zo zaɓe, an kashe wannan zaɓe, amma za a yi shekara guda shekara mai zuwa, 1963, wanda ni na ce maka na yi kenan. Ka san dukkanmu wanda ka san suna enumerator, an turo mutane daga Western Nigeria suna bin ka kamar observers.
A sa ido.
Kana rubutawa suna kallo su tabbatar eh, abin da ka rubuta gaskiya ne. Ni na tabbata lokacin da akwai copying machine wanda yake za a abu da su ce duk mu ciro pejojin mu ba su copying machine din, amma suna gani. Aka je aka sake yi.
Har yanzu dai arewa dai.
A lokacin da arewa ta zama kamar miliyan ko 20 da wani abu ne. Da muna gaba ɗaya Najeriya muna miliyan 32 ne. Da muka zo mu gama wannan, sai muka tashi da miliyan 56, amma arewa ita ce all policy. To amma arewa ita ta cinye shikenan. A wannan shekaran, I think October ɗin nan, muka zama republic, 1st of October 1963. To shi Azikiwe ya zama governor general. Shi ko Baba Awolowo ai dama yana prison, sun yi wani laifi an daure su. Ka gane ai? To kaga tun daga lokacin nan mutanen nan suna da wani kuduri a cikin zukatansu. To abin da yasa na kawo maka dan wannan abin, na so ka sani, na ce maka duk wani shirye-shirye da ka san na soja, na 'yan sanda, na abun nan, sai kuma a can NANA akwai abin da mutane suka fi jin tsoro, shine dan doka.
Native authority a lokacin.
Babu ruwansu su, ba wani ba in dan doka ya kama ka, ba wani maganar lawyer.
Kawai.
Ya tabbatar ne kawai kayan laifin, kuma an san ka, mutanen gari za su confirm eh, kayan wannan laifin ne.
Sai a hukunta ka direct.
Shikenan. NA suke da prison, suke da prison ɗinsu, gidan fursunan su, alkalai suke da alkalansu, sarki shine chairman. In ta yi ƙarfi a appeal a je gaban sarki. Ka gane ko? Sai ya zama ko ina ana bin doka da oda. In kaga dan sandan Najeriya ya shigo district inda sarki Emirate ya shigo, to babban magana ne wanda yake ya kamata a kai shi provisional headquarters, sannan a zo da shi Kaduna, kila kashin kai ko wani abu. Ka gane ko?
Na'am.
To saboda haka maganar tsaro akwai shi a lokacin sosai da sosai, akwai bin doka da oda, kuma ma'aikatan suna yi ne tsakani da Allah, na me, na samun ƙarin girma.
Girma.
Domin ƙarin girma ka shine ƙarin albashi, shine ƙarin jin daɗin ka, kuma da gyara sunanka.
Kuma mutum ba zai yi wasa da aiki ba, balantana sunan shi ya ɓaci, sunan family din shi ya ɓaci, sunan garin su ya ɓaci. Duk mutum yana kiyaye wannan a wannan lokacin.
To abin da ya sake banda yanzu wanda yake an sa kuɗi shine.
To amma ranka zai kar mu shigo yanzu direct, daga ina ne abin ya fara samun matsala?
Na ga maka daga January 15, 1966.
Aka fara samun wannan matsala.
Daga nan aka fara samun matsala.
A lokacin wa aka zaɓa? Su To me aka yi a lokacin?
Ai ba zaɓe aka yi ba. An kashe su Tafawa Balewa da su Sardauna Sokoto, sojoji waɗansu tsiraru wanda yake mutane ba su san ma abin da suka kusa suka niyan yi ba. Kowa yana niyan ai dan arewa ne yake mulki, ba su da ilimi, su ne suke sa ƙasa tana karkata, bata je ko ina ba, ana sata, ana menene menene. Ka gane ko? Su suna da shi a cikin kansu. Akwai ɓangaren Yarbawa suna cikin wannan, akwai na Ibo suna cikin wannan. Su na Yarbawa din ga kudurin da su kudurin su a je Kalaba a ɗauko Baba Awolowo a zo a naɗa shi bayan sun karɓi gwamnati. Ka gane ko? Su kuma wannan su nasu su suke so su riƙe don su revolution ne wanda yake suna bin sun biyo suna bibiyan abin da waɗansu ƙasashe ke.
Masu kallon mu, kuna tare da Salinga TV, inda muke tattaunawa da ainihin Mejo Galma, ainihin tsohon soja ne, ya yi ma ainihin ƙasar nan hidima. Kuma a lokacin da aka ba Najeriya 'yancin kai yana da shekara 14. Shi yasa muka yi takanas ta Kaduna domin mu je mu ainihin zanta da shi. Bari mu anshi wannan sako, alabashi idan muka dawo sai mu daura.
An yi mata a game kam, a game, an yi mata a game kam.
Albishirinku mata, ku kuke buƙatar gyaran nono bayan kun yi yaye. Kuna buƙatar ku dawo da cikar ku kamar yadda kuke a farko? Ina matan da ke buƙatar girman nono ko ɗan ɗagwas ya dawo kyam?
Na ce kogi ba zai ki daɗe ba.
Da wanda nasu ya kwanta da wanda suke buƙatar ya dawo tula-tula. To albishirinku, ga mai fitar da ku kunya, shine Mumbaila tula-tula. Yanzu shi mata ke rububi domin biyan buƙatunku. Kuma matan karkara ba a bar ku a baya ba, domin kuwa Mumbaila tula-tula ya dace da jikin kowace irin mace. Kuma an tabbatar da ingancinsa. Mumbaila tula-tula da sauri yake aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Shine sarkin aiki, kuka da amfani da shi za a samu biyan buƙata, za ku ga bambanci a bayyane. Mumbaila tula-tula, sarkin aiki mai fitar da mata kunya. Kar ku manta, sunan shi kenan Mumbaila tula-tula. Za ku ga aiki a bayyane. Domin neman ƙarin bayani ku tuntuɓi waɗannan lambobin waya kamar haka: 08054729568 ko 08135529632. Mumbaila tula-tula, mai fitar da mata kunya.
Ni dai na ce a game kam sabuwar rawa.
To, barkamu da dawowa. Mejo yana mana magana inda aka fara samun taɓarɓarewar tsaro a wannan ƙasa cikin 1963 in ban manta ba, a lokacin da aka kashe ainihin Da 66, 1966, a lokacin da aka ainihin kashe wa'insu manya a ainihin nahiyar arewacin Najeriya irin Sardauna da Tafawa Balewa.
1966.
A Mejo, a nan muka dakata kafin mu je ma shi sako na.
Wato abin da ya dagula abu, sai gashi ba a tsaya kan 'yan siyasa ba, sai aka bi manyan-manyan arewa wanda suke cikin soja, wanda yake da ana bin aikin soja din, inda su Tafawa Balewa sun bi aikin soja din sosai da sosai, ai da Maimalari da shine zai karɓa hannun wannan General Ebrard, because regular combatant officer, in ma wani wuri training, horo ne a sanda su yayi kaza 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 kaza, gashi ne. Amma su Tafawa Balewa, dan dai a zauna lafiya, kar a ce sun yi son kai, suka ɗauko wannan tsohon soja wanda yake ya fara daga junior rank ne ya abun nan, don commission commission suna da bambanci, ka gane ko? To suka zo suka yi wannan ɓanna, suka wato kamar dai sun gurguta arewan gaba ɗaya, arewan ta gama yawo. Ya zo shi Ironsi ya zo, yadda ma aka abin nan, don muna da ministoci lokacin, su Zanna Bukar da Chirima, su Baba Inuwa Wada, su Alhaji Nuhu Bamalli, su waye da su waye, ga su nan, wanda ke su Alhaji Musa Yar'adua, wanda ke duk za a iya kiransu a ce ɗaya daga cikinsu. Amma Musa wanda yake bi a rank a lokacin bayan Ribadu ya rasu, Zanna Bukar da Chirima ne.
To amma Mejo, baka ganin cewa akwai sakaci na arewacin Najeriya ko kuma shugabanni da suke jagoranci a lokacin har suka yi bacci, wayancin suka yi dabarbaru har suka yi mana? Tunda in ka lura da aikin nan da aka yi, kamar ai zagon ƙasa ne, kuma an daɗe ana planning, ba wai a lokaci ɗaya kawai aka executing aka yi zo aka yi wannan aikin ba.
Ai bari in ga maka, maganar siyasa tana da rauni. Su prime minister duka, Allah ya sa dai wani abu zai faru, duk suna da labari, suna da intelligence, ka gane ko? Kai, takanas ta Kano akwai wanda suka tashi suka je suka farfada musu, amma ba za su iya fitowa su ce gashi ba, tunda yake iyaka in sun ji labari su kira manyan-manyan soja su tambaye su. To su Maimalari a lokacin duk an ɓoye musu abu, sun kasa ganewa, ka gane ko? Ba su sani ba saboda yadda. Amma akwai waɗansu wanda yake suna kusa da 'yan siyasa sun gaya musu, ba su Allah da ya sa wannan abu zai faru, ba sakaci ba ne.
In na fahimta, kamar zuwan siyasa ne tun a wancan lokacin ma ya gurgunta tsaro kenan a wannan ƙasa.
A'a, bai gurgunta tsaro. Na ce maka komai yana tafiya har muka kai ga ranar wannan 1960.
da aka kashe wannan.
Komai na tafiya. Har lokacin da akwai 'yan sanda cikin turawa, cikin soja, ba mu ce turawa su, a'a, wato komai na tafiya inda ka sani daidai, ana bin doka da oda, babu masu laifi.
Sun yi karanci.
Abu da ake kira moral da akwai shi a lokacin.
Saboda haka da'a ma babban abu ne. Wato tunda aka fara rashin da'a a hankali a hankali, ba a yi rashin da'a lokacin NEPU da Sawaba da, I mean, da NP Salama da su UMBC da a'a, ba rashin da'a ba, an yi, amma a filin da abuna filin mai ake kira drum inda ake hawa ana zaɓe ko wani abu, ana lecture ko wani abu, a yi a gama wannan aka kan mutane shi, amma ba na karya dokar gwamnati.
Wasu suna ganin kamar cewa lokacin da aka zaɓi su Shagari 1979 kenan ko, a lokacin ne Najeriya ta fara samun mafi yawancin matsalolin da yake muna magana ne akan tsaro, bari mu tsaya a tsaron. Wayan suna ganin
Ai ba su, ai ina, bari ga maka wani abu. Na riga na ga maka ran da aka yi wannan abu, da nan ne abun ya faru. Don har ya kai mu ga me? Ya kai mu ga yaƙin basasa. In an gama yaƙin basasa, ba wata ƙasa ta duniya da ce ta taɓa yin wani civil war bata karkare ta samu irin mun kare sun kare a cikin irin abin da muka samu kanmu a yanzu ba. Ka gane ko? Akwai so many abubuwa da yake kawowa. In ba a samu fitan proliferation na wato kayayyakin fada ba, bindigogi ko wani abu, za a samu waɗansu bijirarru wanda yake sun abin nan. Ka gane ai? Su abubuwa dai da yawa gashi nan. Amma Allah ya taimaka da yake Allah ko lokaci Najeriya Allah yana duba ta sosai. Na ga maka akwai ikon Allah ciki. Sai ga Gowon ɗin nan yayi yaƙin nan ya gama, ya bi a hankali a hankali har tattalin ƙasar arziki, I mean, tattalin arzikin ƙasar nan ya zo ya bunƙasa. Muka ƙara gano waɗansu mai. Mutane ba su sani ba da yawa fa. Najeriya tana sai da mai tun lokacin su Tafawa Balewa ne ba.
Tun a lokacin?
Eh, lokacin muna cire drum na baƙin mai 5,000 ne kawai.
A lokacin.
Don rijiya ɗaya kawai ake da ita a lokacin. To amma da yake sauran su shugabannin jihohin nan, kowa ya dogara da abin da yake, su premier sun dogara da su audugan nan da kayayyakin amfanin gona da mene da mene da mene. Ba wanda zai sani, sun dogara ne kawai da kuma wannan kuɗin suke amfani suke bunƙasa jihohinsu.
Mejo, a lokacin da Janar Babangida ya hau mulki, masu bincike da kuma manazarta sun tabbatar cewa ba a taɓa samun shugaban ƙasa a the whole Africa wanda ya yi ma'anin Africa da kuma ƙasarsa aiki ba irin Janar Babangida, saboda an lissafa ayyuka kusan 1,000 wanda ya yi su. Ya yi ministries da yawa, kaza kaza kaza, kuma musamman ma ba ma ɗauki abin da ya shafi tsaro tun da akan shi muke magana. Akwai ababe wanda yake ya hango Najeriya za ta iya zama a halin take ciki yau, kuma a lokacin da yake sojan an kawo wayansu makamai da wayansu abubuwa wanda yake za su iya amfani wasan shekara 20 nan gaba kafin ma abin nan, wato ko da bayan bashi za a iya amfani da wannan abubuwa. Bari in baka misali. Akwai lokacin da wata jirgin sama ta faɗi da sojoji, aka dinga neman jirgin sama nan ba a gani ba kusan makonni. To akwai jirgi za mu iya cewa na bincike ne wanda shi lokacin IBB din aka kawo shi wannan ƙasar. To wannan jirgin ita aka ɗauko, a cikin awowi aka gane inda wannan jirgin take a cikin ruwa, har aka fito da wayannan mutane gawawakinsu. Sannan har wa yau kuma lokacin Makarfi, lokacin da aka samu wasu 'yan ta'adda suke ɓoyewa a daji, still wannan jirgi dai aka yi amfani da shi domin yana gano heat, zafi, inda mutane suke a daji ko a ina suke da makamantansu, kusan kilomita 60 za a iya gano abin. To amma gashi yanzu ta'addanci ya yawa, kashe-kashen mutane, kidnapping, kaza kaza ya yawa, amma kuma ban sani ba, shin wa'annan ababe da IBB ya kawo tun wancan lokacin su sun lalace ne ko a'a, ya aka yi ba za a amfani da su gurin daƙile irin wa'annan abubuwa ba?
Wato Salihu, bari in gaya maka wani abu.
Na.
Ina so mutane kuma su gane. Dukkan manya-manyan mun nan da kaga sun yi shugabanci na soja, kowannen su ba wanda bai ma ƙasan nan wani abu ba wanda ke ba za a mance da shi ba. Domin su suna da zuciyar ƙasar ne, ko kuma suna da kishin ƙasar ne a zuciyarsu.
Wato ƙasar ne a gabansu.
A gabansu. Bari ba ƙaramin misali. President Muhammadu Buhari, Janar Buhari, shi lokacin yana ministan mai, petroleum, domin shi ɗan S&T ne dama, kuma infantry officer ne, amma kuma ya yi specializing a wannan gefen. Ka gane ko? Ba irin gwagwarmayan da bai yi ba na gine-ginen a ya ga maganan petrol. Ka gane ko? Da matatansu da meye da meye duk sun bunƙasa. Suna samari wanda yake matasa ne a lokacin, amma kuɗi bai sa sun kauce ba, aikin nan dai suke yi.
Ka gane ko? Shi Buhari, I mean shi Babangida, shi ne commander na Nigerian Army Armored Corps. Gado Nasko ya zo shi ma ya zo ya zama commander na artillery bayan marigayi Alhaji Umaru Alhaji na Hadeja ya rasu a wannan jirgin sama, accident jirgin sama da ya faɗa ruwa. Ka gane ko? Ba yanda za a yi wa'annan mutane, tunda na ce maka suna da kishin, so duk waɗansu abubuwa da suka ga yana da amfani, zai amfana ma ƙasa, sun fito sun yi. To shi Babangida da kake magana, bayan corps commander ya zo ya zama SD and Plans, wato shine mai shirya tsara kayayyakin ma da za a saya ma gaba ɗaya, yakan rubuta har lokacin gwamnatin Shagari shi ke rubuta ga abubuwan da ya kamata gaza. So in sun sayi irin wayannan abubuwan, ba zan ji mamaki ba, tun da yake na da knowledge na wannan abubuwan, in ya zama shugaban kasa, kuma mutum ne wanda yake ya so, ka gane ko, duk wani abu da ya ji, ba kai sai ka zama member na shi na cabinet din shi ba, in dai zaka iya bashi shawara, zai iya zuwa ya tantance ya ce a je a sau ko a yi wani abu haka. To duk irin wayannan abubuwan ba zan ji mamaki ba idan an ce yana da su. Kuma ni na san waɗansu kayayyakin da kake faɗi, na san su, wanda yake waɗansu su ma ina ɗaya daga cikin mutane na zama sakatare na sayan su.
To kaga za ka san
Na san su. Na ce maka na yi rubutu a kai dan mun je inspection mun gan su inda ake kuma.
Tawa me yasa ba amfani da su to?
A'a, ai irin wannan yaƙi ba yaƙin da za a yi amfani da su ba ne, ku ba ku gane ba ne.
To.
Eh, akwai kayayyaki wanda yake yaƙi ne na ƙwarya-ƙwarya as far as we are concerned.
Ana kashe mutane da ke daɗe.
Yaƙin cikin gida ne, eh, ana kashewa.
Amma kuma na ce maka wancan jirgi fa ana iya tracing ɗin inda mutane suke a daji.
Idan ka je ka yi tracing din da mutane suke, abu da kai tracing an gaya maka ko ɗan ta'adda ne ko kuma waɗansu mutane ne daban.
To ba sai a tura intelligence ba, su kuma su je su gano su gani, sannan an za a yi bombardment ne, sannan kuma a yi ranka da
Wani irin intelligence ne fi mutanen da ke wurin su gaya musu ga irin mutanen da suke wurin, sai kuma a bi a gani din?
To mutane suna tsoro kada ka ba da information kuma abin ya dawo daga baya.
To ka gani Salu, za mu koma wani magana can kenan daban. Ina so in gaya maka wayannan abubuwa ga akwai da aka tsara su wayannan kayayyakin yaƙi da kake faɗi. Ka gane Wannan abun da kake faɗi, ni dai yadda na sani, akwai abubuwa da ke instrument da ake amfani da su a jirgin sama wanda ana kiran shi heat seek, wanda zai iya nuna maka ɗumin jikin mutum cikin duhu, ko kuma da daddare kana kallo za ka kamar kana kallon shi ne a yanzu.
ko? Ko ina za a amfani da su.
Ka gane ko? Kana kallon shi ne cikin rana, gashi nan kamar da ke shi bai ganka ba, amma kai kana ganin shi kuma kana abin nan. Ko kuma da wannan wanda ke nuna zafin jikin mutum da kake faɗi. Ka gane ko? To na san da wa'annan. To abun faɗi a nan shine maganan tsaro, ina so mutane su lura, ba za a gwada shi da na yanzu na da ba. Na ga maka da tsaro daga ɗan sanda sai soja sai ɗan doka. To yanzu ka duba yawan mu, da miliyan 50, yanzu mun yi sau hudun shi, sau huɗu, 200 da wani abu ma, wurin kusan sau biyar. Ka gane ko? So dole ne ka samu sallacewan abubuwa. Sallacewa ta yaya? Sallacewan raguwa abu na kuma ga maganan da'a da na ce maka yayi ƙasa saboda halayyanmu na son komai ni zan tara, kuma ni ma dole na fito, wani ya zo ya yi nashi ya ɗiba, na gani, ni ma zan zo in yi. Saboda haka ko in kula, wato abin da ke gabana dai kawai in samu.
Masu kallon mu, gaskiya mun gangaro a wannan domin wannan batu na tsaro shine abin da ya addabi ainihin wannan ƙasa tamu Najeriya. Kuma na tabbatar muku cewa rashin tsaron nan da ya inganta zuwa Najeriya ba kaɗai Najeriya ya shafa ba, domin ya kai ɗan baye ya shafa wasu ƙasashe makwabtanmu a ainihin a nan Najeriya. To amma tun da dai Mejo ya fara gaya mana inda abin yake kuma da rashin amfani da wayansu ababe da ake da shi, kila a shirinmu na gaba za mu sake zurfafawa da tambayoyi, sannan a ƙarshe kuma mu ji menene mafita dangane da wannan ainihin matsalan tsaro a wannan ƙasa tamu. Mejo, saboda yanayin lokaci za mu yi haƙuri mu ɗan dakata Insha Allah Rabbi.
To, ba komai.
Muna godiya ga ainihin al'umma da suke subscribing to Salinga TV, suke kallo kuma suke ainihin sharing a ainihin wannan, zan iya cewa programs ɗinmu. Muna da mutane fiye da miliyan 3 da suke kallon mu a kowane ɓangare, tun daga kan YouTube, WhatsApp, Instagram, Facebook da dai ainihin makamantansu. To kowa mun dunkula gaisuwa ta musamman na ainihin cika shekara 60 mun miƙa, kowa ya karɓa kyauta ya sa a shi kuma ya farin ciki.
Shikenan.
A madadin Musa Zamare, Salisu Umar Salinga ne ke cewa a kasance tare da mu a wani shirin.